Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zuciya Ce, kashi na 18 na marubuciya Neat Lady, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Anti, na yi yadda kika ce, wallahi na zuba a abincin Abba kuma ina da tabbacin ya ci, amma har yanzu ba su daina magana Halima ba. Ni na rasa me zan yi ma, me zan yi musu wallahi. Hafsa take faɗa cikin ƙunar rai da waya a kunnenta. Daga can ɓangaren Anti ta ce, kada ki samu damuwa, zai fara aiki sai a hankali. Amma ki tabbatar dai sun ci abincin nan. In ba su ci ba to ki sake zubawa gudun kar a samu matsala. Shikenan kawai zan sake zubawa mu gani. Yauwa to yayi, yanzu na yi bakuwa zan kira ki. Bata jira me za ta ce ba ta katse wayar tare da binta da kallo. Ta saki wani shi'umin murmushi ta ce, shashashan yarinya, duk ta ɗauka taimakon ta nake, bata san tsuntsu biyu nake jifa da dutse ɗaya ba. Har yanzu ban san turu kala ɗita ba ni Salamatu. Ta ƙare maganar da ƙaramar shewa. Ke da wa kike yin waya? A firgice ta jiyo ta kalli mama da take bayan ta tana jifanta da kallon tuhuma. Ta ce, wata 'yar kilas ɗin mu ce. Ta faɗa muryarta tana rawa. Ki fito ki ɗora mutane abinci. Tana gama faɗa mata haka ta juya ta fita. Ajiyar zuciya ta sauƙi ta ce, Allah na gode maka, ashe bata ji ba. Fitowa ce ta shiga kicin ta fara ƙoƙarin ɗora abinci. Rayuwar gidan ta yi kunci, babu mai walwala a cikin su. Kowa zuciyarsa cike da tunani inda za a ga Halima. Zuwan Uncle bi gidan amma bai nuna ya san inda take ba. Har ya sake barin ƙasar. Addu'a da sauka a Qur'ani babu wanda ba yi ba akan Allah ya bayyana Halima. Amma shiru, babu ita, babu alamunta. Cikin wannan yanayin Abu ya samu ciwon hawan jini, kullum cikin damuwa yake. Tun ana nuna masa illa haka har an gaji an zuba mishi ido. Halima ce a zaune a falo ta kafa wayar ta ido tana kallo tana hawaye. Hotonsu ne ga baki ɗayansu. Ta shiga page ɗin Hafsa na IG ta ɗauko shi tana kalla tana hawaye cike da kewar 'yan uwanta. Ba na ce ki daina kuka ba, Fahad da ya shigo falon ya faɗa yana ɓata fuska. Saurin gogewa ce tana ƙoƙarin ƙaƙalo murmushi. Ta ce, ba kuka nake ba, wani abu ne ya faɗa min a ido. Yaushe kika koyi ƙarya? Ya faɗa yana zama kusa da ita yana kallon fuskarta har lokacin fuskarsa a haɗe. Kawai ta furta ta sun koyar da kai tana wasa da yatsun hannunta. Haka kawai ta tsinci kanta da faɗuwar gaba. Ga abincinka, ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa don bata san me za ta ce mishi ba. Hannunta ya riƙe ya jawo ta da ƙarfi ta faɗo jikinsa. Ya saurin riƙe ta ya zuba mata ido ba tare da ya ce komai ba. Kwantar da kanta ta a jikinsa tana sauraron bugun zuciyarsa, ta lumshe ido tana jin yadda kwakwalwarta take hargitsewa. Ya kasa ɗauke ido daga kallon fuskarta. Wani irin abu mai kama da ƙauna yake ji yana fuskarsa. A kanta ji yake kamar ya tsaga jikinta ya sa ta a ciki ya ɓoye a basa. Ajiyar zuciya ya yi wanda ya saka ta ɗago suka haɗa ido ta kawar da kanta gefe. Ya saka hannu ya juyo da fuskarta. Sai ta rufe idonta, ƙwallon da take ɓoyewa ta sake zubowa. Shi yasa ba ta son ta riƙa jurewa kallonsa, saboda yanda take ji zuciyarta tana yi. Kallonta yake yi ya rasa me zai ce mata, ita kanta a sunkuye. Kiran sallar da aka fara yi ne yasa ta miƙe ta shige ɗaki. Shi ma shigewa ya tarar da ita ta sa hijabi alamun ta yi alwala. Shigewa ya ɗaura alwala ya tafi masallaci. Sai ta ga fitar sa ta yi ajiyar zuciya ta shimfiɗa abin sallah ta yi sallah. Bayan ta idar da sallar ne tana lazumi ta ji kanta yana ciwo. Ta ɗauki magani ta sha ta koma gado ta jinginar da kanta. Buɗe ƙofar da ta ji ya saka ta jiyo, ta ɗauka shi ne sai ta ga Momi da murmushi a fuskarta. Ita ma murmushin ta ce, Momi barka da zuwa. Barkan ki dai dota. Ki shirya in an yi isha ku fita za ku zaga gari. Ba na so na dinga ganin ki kina zaune shiru. Gwara ku zaga. Murmushi ta ce, to Momi Allah ya kai mu. In ya dawo shi ma ki faɗa masa direba zai kai ku. Ta faɗa tana ɗora hannunta akan handle ɗin ƙofar ta fice. Bai dawo ba sai da aka yi isha'i ya shigo, lokacin ta gama shiryawa cikin atamfa sky blue. Ta kalle shi ta ce, Momi ta ce ka shirya za mu fita. Ta faɗa min, ya faɗa yana buɗe wardrobe ya ɗauki shadda light purple ya saka ba tare da ya saka hula ba. Ya ce, mu je. Daga haka ya gaba abinsa.
Bin bayan shi tana mamakin me yasa yau yake mata muskilanci. Maganar ma ba sosai yake yi mata ba. Sai da suka shiga wajen Momi suka yi mata sallama, sannan suka fito suka shiga bayan motar suka fita. Hannunta ya riƙe yana murza a hankali. Hankalin shi yana kan titi yana kalla. Kwantar da kanta ta a kafaɗarsa tana shakar kamshin da yake tashi a jikinsa. Wani katafaren gidan abinci suka nufa, direba ya tsaya suka fito. Ya zagayo inda take ya riƙe mata hannu suka shiga gidan abincin. Waje suka samu suka zauna. Waita ɗin ta ƙaraso wajen suka faɗa mata abin da suke so, ta tafi ta kawo musu. Ba jima ba aka kawo musu abincin ya fara ci, saɓanin Halima da take ta wasa da cokalin ta kasa ci. Kallon ta ya ce, "Ki ci mana." Ya tsine fuska ta ce, "Ba na son ci ne ga baki ɗaya." Ajiye cokalin ya ce, "To me kike so?" "Ni kawai shawarma nake so." Waita ɗin aka kuma kira ya faɗa mata, amma ita ma da aka kawo mata sai ta kasa ci. Wani irin faɗuwar gaba da yake ziyartar ta shi yasa gabaki ɗaya abincin ya fice mata daga rai. Gani yana kallon ta ya saka ta fara kutsura tana ci a hankali kamar wacce aka yi wa dole. Halima, kamar daga sama ta ji an kira sunanta daga bayansu. Ta zaro ido waje, kirjinta yana ci gaba da dukan tara tara. Kafin ta juya har ya zagayo ya tsaya a gabanta. "Halima," Rufaida ta sake faɗa tana kallon ta cike da mamaki da kuma al'ajabi. Da barbar cewa Halima ta yi ta rasa me za ta ce, ta zuba mata ido kawai cike da tsoro da kuma fargaba. Ko ba ita ba ce? Ta sake tambaya tana kallon ta. Kallon Rufaida ya kalla Halima ya ce, "Lima, ki amsa mata maganar ta mana. Magana fa ake miki." Sai a lokacin Rufaida ta kula da Fahad, ta zaro ido waje cikin rawar murya ta ce, "Fahad, kai ne?" Da mamaki yake kallon ta yana so ya ce a ina ta san shi, sai kawai ya ba ya ci gaba da cin abincinsa. Girgiza kai Rufaida ta ta juya ta bar wajen, ta tsaya daga saitin su ta ɗauko waya ta musu hoto suka fito kar a hoton kuwa. Nan take ta tura wa Hafsa ta WhatsApp. Jikin Halima har rawa yake, ta ce, "Ya Fahad, mu bar wajen nan don Allah. Saboda ciwon kai wajen ne ya samu." "Ciwon kai?" ta faɗa tana dafe kanta da hannu biyu. Ba musu ya miƙe, Halima ta biya kuɗin a kuɗin da Momi ta bata, suka nufi mota suka shiga suka bar wajen. Tunda suka shiga mota take aikin kuka, ga baki ɗaya ya rikice, sai rarrashin ta yake amma ta ƙi yin shiru. Tsayawa direban ya ce, "Ku yi haƙuri, an samu hatsari ne akan hanyar, za mu juya mu koma ta wata hanyar." Ya faɗa yana juyawa suka koma baya. Har suka karasa gida Halima kuka take. Da ƙyar ya samu ta shiru ta sha magani saboda zazzaɓin da ya rufe ta. Duk da ya so ya ƙyale ta saboda rashin lafiyar da take damunta, amma kasawa yayi a daren. Sai da suka kasa yayi a daren. Sai dai kawai ya shiga addu'a Allah ya bata lafiya. Rufaida, wa nake gani kamar Halima da Fahad? Hafsa ta faɗa hannunta riƙe da waya a kunnenta tana magana a matuƙar firgice. Ke dai bari wallahi. Halima ce da Fahad, baki gansu ba kamar ma'aurata, sai soyayya yake nuna mata. Wai abun mamaki Halima ta nuna bata sanni ba. Na yi magana amma ta ki bani amsa. Anya kuwa Rufaida, ko dai ba ita bace? Ya zaki ce haka bayan ga zahiri nan na nuna miki? Wallahi Halima ce da Fahad, kuma da ganin su masoya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ta jira me za ta ce ba ta kashe wayar ta fita a guje tana kuka. Suna falo ga baki ɗayan su ana rarrashin Abba ya ci abinci amma ya ƙi ya fito tana kuka. Ki da Allah malama, lafiya kika fito mutane a hukace kina kuka? Kamis ya faɗa cike da masifa. Bata yi magana ba sai nuna masa wayar da ta yi. Ya karɓa ya zaro ido waje ya ce, "Wannan ba Halima ba ce? Ita da yaya Fahad ɗinki, ita da Fahad ɗinki?" Jin an ambaci Halima, Abu ya karɓe wayar yana dubawa. Hannunsa har rawa yake saboda tashin hankali. Hafsat, wannan Halima ce. Wane gari kuka ganta, tana ina? Karɓar wayar mama ta yi ta gani cike da mamaki da al'ajabi. Ta ce, "Wannan ba Halima ba ce ita da Fahad? Anya kuwa ita ce?" "Wallahi mama ita ce, an tabbatar min ita ce, Rufaida ce take faɗa min. Ta tabbatar min da hakan. Kenan suna tare da Fahad ko me?" Kamis ya faɗa cike da mamaki. Haba ku je kun manta abin da ya faru ne kwanaki, kun manta yadda wannan zamanin yake? Ku tsaya da kanku tukunna. A gaban ku fa aka canja fuskar wata aka ɗora Halima, ko babu wanda ya gane ba ita bace sai daga baya. Wannan ɗin ma shine wataƙila Fahad ɗin ne da matarsa da aka aura masa sai aka canja fuskarta don mu sake zargin Halima da wani abu.
Amma ni ban yarda da ita ba ce, mama ta faɗa a sanyaye. Jikinsu duka sai ya sanya. Abba ya ce, haka ne maganar ki, amma gaskiya ina so na je Maiduguri gobe. Sadiq, duba mun ka ga akwai flight ɗin safe. Ba musu ya ɗauki waya ya fara bincikawa kafin ya ɗago ya kalle shi ya ce, Abba, babu flight ɗin Kano zuwa Maiduguri da safe sai na ƙarfe 7 na dare. Jim Abba ya kafin ya ce, da asuba mu kama hanyar Maiduguri a mota. Haba, sai ka ce yaƙi a cikin wannan yanayin na rashin tsaro ka tafi har Maiduguri a mota? To ka bari ka tafi da asuba mana, kuma in ka tafi ma da lokacin sai nawa zaka kai can? Ba gwara a jira jirgin ba ai zai fi. Mama ta faɗa tana kallon sa. Ajiyar zuciya ya miƙe tare da haura sama. Kallon su Hafsa ta yi cikin kuka ta ce, Allah ya bani Halima. Allah ya bana ba Halima ba ce. Allah ya saka. Allah ya sa ba ita ce tare da mijina ba. Wayyo Allah ni Hafsa na shiga uku. Saukar marin da ta ji a kuncinta ne ya daidaita hankalinta. Sadiq ya kalle ta cikin bacin rai ya ce, baki da hankali, ashe ban sani ba. Wato ke ba ta yar uwar ta kike ba, ta Fahad kike ko? Fahad ya fi yar uwarki ne ko me? Cikin masifa yake magana, hakan ya saka ta sake fashewa da kuka. Tsaki mama ce ta ce, ƙyale da ita. Ai so take na yi rantsuwa akan ko da Halima ta bayyana Fahad din ya samu lafiya ba za ta aure shi ba. Ta ci gaba da abin da take. Wallahi kilis nake jira na raba su. Tana gama faɗar haka ta yi ɗaki cike da takaicin hannun Hafsa. Duk suka watse suka bar ta, kowa yana hararta. A wajen ta zube tana kuka.
Fahad ta kalla da yake baccinsa a cikin kwanciyar hankali. Ta kai dubanta ga agogon bangon ɗakin. Lokacin ƙarfe 6 na safe ta sauke ajiyar zuciya ta miƙe ta shiga ban ɗaki. Wanka ce ta fito ta saka doguwar riga ta zauna tana tunani. In dai bata yi batan lissafi ba, yau kimanin wata 3 ba tare da ta yi period ba. Ga kuma canjin da take ji a jikinta ga baki ɗaya. Alamu ya nuna tana da ciki, amma tana so ta tabbatar ba tare da kowa ya sani ba. Ya za ta yi? Numfashi ta furzar ta dafa kai cike da tausayin kanta, ta miƙe ta yafa mayafi ta fito harabar gidan. Bello direba da shigowarsa kenan ya hango ta ya karaso suka gaisa. Ta ce, don Allah ina ne wajen scanning a nan kusa? Akwai a nan baya hajiya, wajen babu nisa. To mu je ka ajiye ni. Ba musu ya kunna mota ta shiga suka tafi. Da ke wajen babu kowa, tana zuwa bata jima ba aka yi mata scanning. Aka bata result ta shiga mota ta da gida ba tare da ta buɗe ba. Babu wanda ya ganta har lokacin Fahad bacci yake. Ta buɗe takarda a hankali tana karanta result ɗin. Tabbas tana da ciki na sati 9. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ta tabbata ina da cikin Fahad, na shiga uku. In ya dawo hankalinsa ya ce ba nashi ba ne. Na yi yaya kenan? Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya zama dole na zubar da cikin nan. Akan me zan zubar bayan da ubansa? Ɗaya zuciyar take faɗa mata. Tana saka tana kuma warwarewa cikin rashin mafita. Jiki a sanye ta miƙe ta fara gyara ɗakin saboda yanayin jikinta. Har kusan 9 saura tana abu ɗaya. Bayan ta gama ta zauna a falo ta zabga uban tagumi tana tunanin makomarta. Farkawarsa kenan ya ji kansa yana wani irin juyawa, ya koma ya kwanta. Yana rintsa ido yana buɗewa. A hankali sai da ya kwashe mintuna kaɗan kafin ya dawo daidai ya fara ƙarewa ɗakin kallo. Tabbas ɗakinsa ne. Kallon gefe ya ga riga Halima da ta cire ta ninke ta barta a kan miro. Miƙewa ya karasa wajen rigar ya warware ya buga uban tsaki ya wullar da rigar ya shiga banɗaki. Ya jima sosai sannan ya fito da tuwal yana buɗe wardrobe ya ga kayan mata a jere. Cike da mamaki ya riƙe ƙugu yana kallon kayan. Me ya kawo kayan mata ɗaki na kuma? A gaggauce ya shirya don babu mai bashi amsarsa sai momi. Hakan yasa ya fito a fusace direct falon momi ya wuce. Tana zaune tana karyawa sai Abba da Yaya da suka zo gaishe ta kafin su tafi wajen aiki. Kawai suka ga ya faɗo kamar an cillo shi. Momi, ya aka yi nake ganin kayan mata a ɗaki na? Kallon Abba momi ta yi, ta kalli Yaya kafin ta dawo da kallon ta ga Fahad. Ta ce, auta me kake nufi? Momi, kayan mata na gani a ɗaki na, me ya kai su? Ai da sauri Abba ya miƙe ya karasa gare shi ya ce, Fahad, a wane gari kake kenan? A wane gari kake nan? Kallon ka raina mun hankali ya masa kafin ya ce, wannan wace irin tambaya ce Abba? A garinmu nake mana Borno. Ba jiya na zo daga Kano ba? Ku bani amsa kawai. Dan an ga bana nan sai a ba bakuwa ɗaki na ta sauka. Kallon momi Abba yayi fuskarsa ɗauke da farin ciki ya ce, momi, auta ya da tunaninsa. Alhamdulillahi. Shekeke ya kalle shi ya ce, kamar yana da tunanina. Kenan da ba ni da tunani dan ina tambayar waye sauka ɗaki na.
Kaga, zo ka zauna. Momi ta faɗa tana riƙo hannunsa. Suka zauna. Ta ce, "Fahad, ka yi rayuwa ta wata 8 ba tare da tunaninka ba. Ma'ana ka yi losing ɗin memory ɗinka sakamakon accident ɗin da ka samu a zuwanka Maiduguri." Da mamaki ya kalli Momi ya ce, "Wata 8 fa kika ce, Momi?" "Yi Fahad, wata 8." Don ta ƙwace labarin kaf ta faɗa masa har ta gama bata ambaci suna Halima ba. Sai dai ta ce matarsa. Wani irin gumi ne yake tsatsafo masa a jikinsa, har rawa yake. Idonsa ya yi ya ce, "Yanzu Momi, duka wannan abin da kika faɗa an yi?" Ɗaga mishi kai ta yi alamun i, ta ce, "Wannan kayan da kake gani na matarka ne, ba na wata ba." Sun koyar da kai yana jin wani irin takaici na ratsa shi, wai matarsa. Abba ne ya ce, "Ya aka yi ne baka tuna rayuwar da kai ba bayan gushewar tunaninka?" Momi zai tuna a hankali kamar yadda ya tuna wannan, wancan din ma zai tuna. Fahad da kansa yake sunkuye ya ce, "Ina Daddy da Mama?" Daddy ya yi tafiya zuwa Ghana, Mama kuma ba su jima da tafiya Adamawa ba, wajen dangin mijinta ana biki. Halima da take ɗakin Momi tana gyara mata, tana jiyo Momi tana kwala mata kira. Ta fito jiki a sabule ta ce, "Momi, gani." Jin murya da ba zai taɓa mantawa da ita ba sai ya saka ya dago a firgice suka haɗa ido. Ita kanta sai daga wanta ya faɗi ganin ya canja mata lokaci ɗaya. "Ke, me ya kawo ki gidanmu? Uban me kike yi a nan?" Momi cikin tsawa ta ce, "Fahad, wai me haka ne? Wannan ita ce matarka fa." Kamar saukar katon dutse a girjinsa haka ya ji magana, ya miƙe ya zara ido waje ya ce, "Momi, me kika ce? Ban ji ba, dan Allah maimaita." Na ce Halima matarka ce ta sunna wacce ta taimaka maka ta aure ka duk da larurar da kake fama da ita. Bakinsa har rawa yake nuna Halima ya ce, "Momi, wannan ita ce matata? Momi, wannan ita kuka aura min? Me yasa ba ku bar na mutu ba akan ku aura min wannan? Me yasa ne Momi, me yasa? Ba ku san kaf duniya babu wacce na tsana sama da ita ba? Momi, karuwa fa kuka aura min, karuwa ce wallahi." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fahad, kalau kake kuwa? Anya wannan matsalar da ka samu bata taba maka ƙwaƙwalwa ba? Lafiya kalau nake Momi. In dai wannan ce matata, yanzu nan zan sake ta, ba zan iya zama da ita ba a matsayin matata. Ji kake tas Momi ta tsinke shi da wani mahaukacin mari. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu alaikum.